A labaran za a ji cewar gwamnatin tarayya ta yi tayin naira 62,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi, daidai lokacin da ƙungiyar ƙwadago suka kafe kan naira 250,000. Rundunar 'yan sanda ya tabbatar da halaka mutane 30 a sabbin hare-hare da aka kai jihar Katsina. Gwamnan jihar Abia zai baya tukucin naira miliyan 30 ga duk wanda ya bayyana mutanen da suka kashe sojoji guda biyar. Sannan a ƙetare, Joe Biden na Amurka ya nemi afuwar ƙasar Ukraine kan tura mata tallafin sojoji. Misaro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Asabar, 2 ga watan Zulhijja, shekara 1445 bayan hijira tafiyayen halitta Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 8 ga watan 6 na shekara 2024 miladiya. Ga labaran, mai karanta su Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. Gwamnatin tarayya ta yi ƙari kan tayin sabon albashi mafi ƙanƙanta da ta ma'aikatan Najeriya daga naira 60,000 zuwa 62, yayin da gamayyar ƙungiyar ƙwadago suka rage abin da suke nema daga naira 472,000 zuwa naira 250,000. Hakan dai ya zo ne bayan shafe tsawon sau yana ganawa a jiya, inda aka zo ƙarshe kan tattaunawar da kwamitocin tsara albashi mafi ƙanƙanta suka kwashe tsawon watanni suna yi. Za a gabatar da shawarin ga shugaban ƙasa, wanda ake sa ran zai mika ƙudurin dokar ga majalisar dokoki ta ƙasa domin ɗaukar matakin doka a kansa. A wani ɓangaren kuma, bayan rahotanni sun bayyana cewar gwamnatin tarayya za ta amince da naira 65,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi, sai dai kuma gwamnati da kamfani sun kafe kan cewar ba za su iya biyan abin da ya haura naira 60,000 ba. Gwamnati tare da kamfani masu zaman kan sun ce duk abin da ya haura naira 57,000 to ba abu ne mai ɗorewa a wajen su. Bayan ja'injar da aka samu tsakanin gwamnan, kamar yadda wasu majiyoyi suka bayyana, daga ƙarshe sun amince cewar za su riƙa biyan abin da bai wuce naira 60,000 ba matsayin mafi ƙarancin albashi. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya umarci likitoci su gaggauta komawa bakin aiki a asibitin yara na Hasiya Bayero bayan ɗaukar 'yan kwanaki da dakatar da ayyuka a cikin asibitin da ƙungiyar ƙwaron likitoci suka yi. Wata sanarwa da kakakin gwamnan jihar Kano Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar ya ce ganawar da aka tsakanin gwamnan da jagoran ƙungiyar likitoci ta ƙasa ta haifar da ɗa mai ido. Yayin ganawar an tattauna batutuwan da suka shafi inganta wala da kula da ma'aikata, kuma gwamnan ya bayyana ɓacin ransa kan yunkurin wasu jami'an tsaro na cin zarafin masu kiwon lafiya a asibitin, wanda ya sanadin dakatar da ayyukan wannan asibiti na 'yan kwanaki. To jama'ar wasu yankuna nan Kano sun koka kan yadda ake sayar da filaye ba bisa ka'ida ba wanda aka ware su domin amfanin al'umma ga wasu ɗaiɗaikun mutane, wanda ke sanyawa suna kaucewa abubuwan da aka yi tanadi a wuraren tun da farko. Yankunan Beci da Kuyan ta Inna na daga cikin waɗannan gurare, sakamakon filayen da aka ware domin gina makarantu, asibitoci da ofisoshin 'yan sanda da masallatai, wuraren shaƙatawa a yankunan an sayar da su ga wasu ɗaiɗaikun mutane. A rahoton mu na wannan mako, wakilin Nura Haruna Mudi ya yi duba kan al'amarin a yankunan, yayin da al'ummar da abin ya shafa suka kira ga gwamnati ya ɗauki matakan gaggawa domin daƙile wannan matsala. Ga Khadija Abdullahi ya da ci gaban rahoton nasa.
A wani yunkuri na faɗaɗa birnin Kano domin ci gaban birane da kuma biyan bukatun ƙaruwa al'umma, gwamnatocin da suka gabata sun samar da sabbin fulotai a tsakanin shekarar 2012 zuwa 2022. Sabbin rukunin fulotan sun hada da Kuyansak, Kuyanta Inna A zuwa Kuyanta Inna F, sai Beci Western Bypass zuwa C. Sabbin fulotan da aka samar sun haifar da buƙatar wasu muhimman ababen more rayuwa a yankunan. Don haka a tun da fari aka keɓe wasu wurare domin asibitoci da masallatai da filayen wasa da makarantun islamiyya da makarantun firamare da ofisoshin 'yan sanda, kasuwanni da wuraren koyon sana'o'i da makabartu. Sai dai kuma kimanin shekaru 12 bayan yanka waɗancan fulotai, duk waɗannan wuraren amfanin jama'a da aka ambata a baya suna rubuce ne kawai baro-baro a jikin takardar taswira, amma asalin filayen sun yi ɓatan dabo. Ana zargin sayar da su ga wasu ɗaiɗaikun mutane domin gina gidaje ko wuraren kasuwanci, inda al'amarin ya zama abin damuwa ga mazauna yankunan da matsalar ta shafa.
Dr. Yayu Abdulrahman shine sakatare na ɗaya daga cikin ƙungiyoyin masu rajin ci gaban Kuyanta Inna. Ya kuma fara gina gidansa a yankin ne domin komawa tun shekarar 2017. Sai dai yana tantama kammalawarsa har kawo yanzu saboda rashin wurare na muhimman bukatu, yayin da Awaisu Sha'aibu Idris ke faɗin cewa.
To ba ni kaɗai ba ma, dijjan kafar da ake yi na ƙin tarewa a wannan gurin yana da alaƙa da irin wayannan guraren da aka ce fanar. Hankalinsu za a iya cewa ya karkata ga barin wannan gurin saboda yanda ci gaban gurin yake tafiyar wahainiya. Wannan gwamnatin da ta zo ta Kwankwasiya, muna sa ran za su yi mana adalci, ba za su yarda da wannan kashe mu raba da ake yi ba.
Duk layout guda ɗaya ana fidda waɗannan abubuwan, kowanne sai da aka fitar domin al'ummar da yawa ne za su rayu. Gaskiya mun fara samun naƙasu a yanzu ma in mace za ta haihu a nan garin Kuyanta Inna, kafin a fitar da ita wata ma tana iya rasa ranta. Ɓata gari a yanzu ma zancen da ake sai a zo a haura mana gida sakamakon babu ma'aikata a Kuyanta Inna. Ko ran nan da aka gobara a nan maƙotanmu, kafin mutanen gidan Murtala su zo, wallahi an samu matsala, komai ya ƙone.
To har ila yau kuma al'ummar Western Bypass da suka haɗar da unguwannin Beci, Ɗan Maliki, Umarawa, Gurin Gawa ba su tsira ba su ma daga irin waɗannan ɗauki ɗaiɗai da ake zargin an yi na karkatar da wuraren amfanin jama'a. Sun ce an cefanar da filayen da aka keɓe don makarantu da asibitoci da masallatai, filin jami'a da ofishin WAEC da asibiti, kuma tun an yi gine-gine a wuraren. A cewar wasu mazauna yankin, barkewar cutar kwalara a unguwar Beci ta tilasta musu yin tafiya mai nisa domin neman magani ko kwanciya a ƙarƙashin bishiya sakamakon rashin asibiti a yankin.
Ka zama lokaci da lura da taso mana mu a nan garin Beci, amai da gudawa suna mutuwa, wasu suna kwankwace gindin bihiya, ana kada kwatar da mutane ana tsara musu ruwa. Amma mu inda hali mu a shirye muke za mu nuna wa'annan filaye kuma mu ba da gudunmuwa a wannan filaye a dawo da su.
Bayan Kwankwaso ya yanka area Beci din, fili ne na sakandare ya ware shi, wallahi yanzu an yanke shi ma, wasu sun giggina gidaje ma a ciki har suna ƙoƙarin fara tare, har da wata makaranta ma wani mai private ma an bashi ya zo mallaka, kuma filin sakandare ne yan mata. Kamsu salawatu da makarantar islamiyya ta mata da ta maza gaba ɗaya an cinye shi. Ko ƴaƴanmu da jikoki gwanda su taso a taimaka.
Wani ƙwararre kan tsara birane da larduna, Suleiman Gambo na Jami'ar Bayero Kano, ya ce bukatun 'yan siyasa na tasiri wajen keta ka'idojin tsara birane. Gambo, wanda shine mai magana da yawun cibiyar ƙwararrun masana tsara birane ta Najeriya a Kano, ya yi gargaɗi kan illar karkatar da fulotai na amfanin al'umma.
Akwai illoli masu yawan gaske. Hakan zai iya janyo wahala ga al'ummar suke zuwa a wannan guri, wani lokaci ma har da asarar rayuka, ta yadda waɗansu suna buƙatar kulawa gaggawa kamar masu naƙuda ko kuma waɗansu masu asma ko wasu cututtuka da suke buƙatar kulawa gaggawa. Shi ma nan za ka ce wannan barazana ne ga al'amarin tsaro da zaman lafiya na wannan unguwa. Sai zama babu makarantu a irin wannan layout din. Wasu yaran za su iya zama sun zama ba sa son makaranta. Duk wannan illa ne.
Da aka tuntuɓi mai magana da yawun hukumar tsarawa da raya birane ta jihar Kano KNUPDA, Bahijja Malam Kabara, ta buƙaci al'ummar da abin ya shafa da su miƙa wa hukumar wasiƙar ƙorafi a rubuce. Ƙoƙarin da muka yi na samun martanin ma'aikatar ƙasa da tsare-tsare ta jihar Kano kuwa kan wannan zargin karkatar da filayen wuraren amfanin al'umma, ƙoƙarin namu bai yi nasara ba. Sai dai wata majiya mai tushe a cikin ma'aikatar ta tabbatar da cewar sabon kwamishinan ƙasa Abdul Jabbar Garko yana da masaniya akan faruwa al'amarin kuma zai ɗauki mataki a lokacin da ya dace. Yayin da ake jiran martanin gwamnati, mai magana da yawun cibiyar ƙwararru kan tsara birane ta Najeriya ya shawarci mutanen da abin ya shafa da su kai rahoto ga kwamitin shari'a a Kano kan bincike tare da ƙwato kadarorin jama'a.
Ta gaishe da Khadija cikin fasar rahoton da Nura ya haɗa mana. A can Katsina kuwa, mai magana da 'yan sandan jihar Katsina SP Abubakar Aliyu ya tabbatar da halaka mutane kimanin 30 a wasu jerin hare-hare da 'yan ta'adda suka kai ƙauyukan ƙaramar hukumar Dutsen Ma da Safana. Rahotanni sun bayyana cewar mahara sun kai farmakin ranar Talata da ta gabata. Ya kuma ce da 'yan sandan jihar ta daɗin guwar masu ruwa da tsaki na ƙara tsananta bincike domin tabbatar da an kamo masu aika-aikar. Gwamnan jihar Abia Alex Otti ya kara tukucin da ya ce zai ba daga naira miliyan 25 zuwa naira miliyan 30 ga duk wanda ya ba da bayanan mutanen da suka halaka sojin nan guda biyar a mahaɗar titin Aba. Oti ya bayyana hakan ranar Juma'a lokacin da babban hafsan sojin sama Air Marshal Hassan Abubakar ya kai masa ziyara a ƙaramar hukumar Isiala Ngwa ta Kudu. A ranar 30 ga watan Mayun bayan aka kashe soji guda biyar a maɗar titin. Rahotanni sun bayyana cewa wasu da ake zargin 'yan ƙungiyar IPOB ne suka halaka su a ƙoƙarin su na tilasta dokar zaman gida a ranar.
Jam'iyyar PDP a Kaduna ta buƙaci gwamnan jihar Uba a Kaduna kenan Uba Sani da ya gayyato hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa domin gudanar da bincike tare da gurfa da tsohon gwamnan jihar Nasiru El Rufai gaban kuliya. PDP ta bayyana cewa rahoton kwamitin majalisar ya tabbatar da sukar yadda tana yi na wasu kuɗi da aka kashe a zamanin gwamnatin El Rufa'i. Sai da El Rufa'in ya yi watsi da rahoton, yana mai cewa zarge-zargen da ake akan sauta maƙarƙashiya ce ta siyasa. Labaran ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM. Tuna da labarka dawa daga sashen talla, za mu tsallaka ƙasashen ƙetare, inda shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya nemi afuwar takwaransa na Ukraine Volodymyr Zelensky kan jinkirin da aka samu na tura da tallafin soji zuwa Ukraine, inda ya alkawarin ba da tallafin dala miliyan 225 ga ƙasar. Shugabannin biyu sun gana a birnin Paris na Faransa bayan halartar wani biki da suka yi a ƙasar. Mr. Biden ya ce wasu 'yan jam'iyyar Republican a majalisar dokokin Amurka ne suka jawo jinkirin da aka samu a baya, amma ya da goyon bayan Amurka ga ƙasar Ukraine.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Darajar naira ta sake farfadowa a kasuwar canjin kuɗi ta bayan fage bayan da aka canzar da ita kan naira 1490 akan kowace dala ɗaya ranar Juma'a. Hakan ya nuna cewa takardar naira ta ci ribar naira 10 akan kowace dala ɗaya bayan da aka canzar da ita kan naira 1500 a ranar Alhamis. Masu sana'ar canjin na sayan dala ne kan naira 1460, sannan sayar da ita kan naira 1490, inda suke cin ribar naira 30.
Za ku saurari labarin wasanni.
Mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles George Finidi ya ce 1-1 aka tashi a wasan da kungiyarsa ta yi da Bafana Bafana ta ƙasar Afirka ta Kudu ya fi a ce bata samu nasara a wasan ba. A wasanni uku da ƙungiyar ta Super Eagles ta buga 'yan kwanakin nan, ta yi kunnen doki a karawar da ta yi da ƙasashen Lesotho da Zimbabwe. Sakamakon ya nuna cewa Eagles tana matsayi na biyar da maki 3 bayan wasanni uku. Tawagar za ta yi fatan samun nasarar farko a wasannin share fage, inda idan ta je ƙasar Cote d'Ivoire kenan domin karawa da Jamhuriyar Benin.
Da suka faru a rana mai kama da ta yau.
Rana mai kamar ta shekara 1998 kenan, marigayi Janar Sani Abacha ya rasu sakamakon bugun zuciya, duk da wasu rahotanni da ake bayyanawa na cewa wata mata ce daga ƙasar Indiya ta sa masa guba a cikin aful. Masu haro, abin da ya samu kenan cikin labaran barka da su ba su kafin mai sallama ga bitar kanun su. Gwamnatin tarayya ta yi ta naira 62,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi, yayin da ƙungiyar ƙwadago suka kafe kan naira 250,000. Rundunar 'yan sanda ta tabbatar da halaka mutane 30 a wasu sabbin hare-hare da aka yi jihar Katsina. Gwamnan Abia zai ba da tukucin naira miliyan 30 ga duk wanda ya bayyana mutanen da suka kashe sojoji biyar a jihar. Da ƙetare, Joe Biden na Amurka ya nemi afuwar ƙasar Ukraine kan jinkirin tura mata tallafin sojoji. Duk wanda ya ƙona rumbunsa ya san inda toka ke tsada. Duk wanda ya ƙona rumbunsa ya san inda toka ke tsada, karin maganar kenan a wannan rana. Ko na wani Omoni ne ta ce su kamar ya sarrafa na'ura. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa, barka da safiya.